Nation za ta buɗe babbar kasuwanta mai suna Inksmart a shekara ta 2020 daga 14 Disamba har zuwa 20 Disamba. Assalamu alaikum, barkan mu sake kasancewa a cikin wannan channel namu mai albarka. Insha Allah yau za mu muku cikakken bayani akan kasuwan da Inksnation za ta buɗe. So 'yan uwa, Inksnation za ta buɗe babbar kasuwa wanda zaka je ka sayayya da Pincoin, zaka je ka sayi waya, zaka sayi duk wani abu wanda kake so ka siya da Pincoin, kayan abinci ne, ko me da me kake so zaka je ka siya a cikin wannan babbar kasuwan da Inksnation za ta buɗe. Kuma wannan kasuwan za a buɗe ta ne a cikin this month da muke a cikin December. Za a fara buɗe kasuwan ne daga 14 December har zuwa 20 December. Kuma a wannan kasuwan za a buɗe ta a 36 state ne wanda muke da su, kuma za a yi kwana 7 ana cin wannan kasuwan. Sannan kuma a kowane state za a buɗe wannan kasuwan guda bakwai. Shi yasa nake ƙara jawo hankalin yan uwana wanda suke rijistar Inksnation, har ma wanda suke cewa Inksnation ƙarya ne, wanda ko suka ba account ɗinsu, so to su shirya su zo. Insha Allah za a ci babbar kasuwa ta Inksnation a 14 December, a cikin December nan insha Allah. So yan uwa, kuma zan yi amfani da wannan damar domin akwai mutane da yawa wanda suke cewa wai Inksnation ba cryptocurrency bane. So yan uwa, cryptocurrency kala biyu ne. A cryptocurrency akwai wanda ake ce mai market base, sannan kuma akwai wanda ake ce mai user base. So shi wannan Inksnation ɗin da kuke gani yana ɗaya daga cikin abin da ake ce mai user base ne, wanda shi wannan cryptocurrency na Inksnation, yawan mutanen da suke shigan shi shine yake sa darajar coins ɗin yake tashi. Kuma shi wanda ake ce mai market base shine wanda kamar kalan su Bitcoin, su Ethereum haka, su Litecoin da dai sauransu, wanda yawan siyayya da mutane suke shiga kasuwa suke yi, shi sa coins ɗin yake ɗagawa. Kuma tsarin nan na kasuwan da za a yi a gabaki ɗaya, tsarin Inksnation ma babu kasuwa gabaki ɗaya, tsarin cryptocurrency ma babu wai kalan kasuwan nan wanda za a buɗe muku a cikin gari ku je ku sayayya. Za a buɗe wannan kasuwan ne domin kawai a ƙara jawo hankalin yan uwa wanda ba su samu sun yi rijista ba su zo a shiga wannan harkar nasu. So mu wannan mai kamfanin wanda ya buɗe shi, ya buɗe wannan Inksnation ne domin ya taimaka ma 'yan Najeriya. Kuma ya ga 'yan Najeriya ana ta kushe shi, akwai mutane da dama wanda ake shiga gidan rediyo ake cewa Inksnation ƙarya ne, kuma Inksnation ba cryptocurrency bane. So cryptocurrency kala biyu ne kamar yadda na gaya muku. Akwai wanda ake ce mai user base, shine Inksnation. Kuma Inksnation akwai wani coins shi ma wanda yake kamar wannan Inksnation ɗin, wanda shi ma yana danganta ne da yawan mutanen da suke shiga cikin shi. Akwai mutane da dama na san wanda suka yi wani wanda ake ba su wani coins kyauta wanda ake ce mai Hydra. So shi ma Hydra kamfani ne kamar na Inksnation, wanda su kuma sunan kamfanin su Zulus. To su wannan kamfanin na Hydra wanda za su dinga baka Hydra, za su dinga baka Hydra ne su ma kamar na Inksnation, wanda za su baka coins ɗin su kyauta da zaran kayan rijista da su. Kullum za su dinga baka coins ɗin su guda 360 kullum idan kayan rijista da su. Domin a yanzu ma ina ganin su ma wannan kamfanin sun riga sun rufe ba da coins ɗin su kyauta da suke bada. So shi yasa shi ma Inksnation kamar wannan ne, zaka je zaka yi rijista, za a ɗauka coins ɗin Inksnation za a baka kyauta, wanda daga bisani kuma bayan an riga an yi launching shi, an riga an gama komai, zaka je zaka siyar da kayanka, ka zo ka riƙe kuɗinka. So kuma Inksnation, in Allah ya yarda, a cikin February in Allah ya yarda za su fitar da babban tsarin su wanda ko da nawa kake da shi, wanda DRCB, kun san dama akwai wanda ake ce mai spendable balance, wanda shine wanda za a je za a yi siyayya shi a cikin 14 December nan. Akwai kuma kuɗin da ake ce mai DRCB. Shi DRCB shine wanda za ku gan shi mai kasan nan, wanda kuɗi ne za ku gan shi yana da yawa, wajen 300,000, wasu 600,000, ya yi danganta da ko nawa kake da shi. So shine wanda za a kashe shi a cikin 14, a cikin February in Allah ya yarda. Ko nawa kake da shi zaka transfer ɗin su zuwa account ɗinka. Kuma tsarin BVN da aka ce, kar kai tunanin wai ba wai zaka sa BVN ba dan uwa, dole zaka sa BVN a Inksnation. So wannan shine takaitaccen bayanin da zamu buga akan Inksnation. Muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma kar ka manta ka danna mana alamar subscribe a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.